Mu yaye labulen shirin na wannan rana da jajanta ma uwaye da 'yan uwa da amannan arzikin wani yaro da tsotsai ya faɗa ma a wannan rana ta yau, bayan yayo wasu 'yan itacen shi a cikin rikukin nan na wajen Francophonie, inda wani eaux et forêts ya yi ta tsaye da wannan yaro. Wata majiya ta ce bai jiya ba, ko kuma a'a ya jiya ya ki tsayawa, ko dai menene dai. Shi dai eaux et forêts shi ma kaddara ta faɗa mai, inda ya buɗe ma wannan yaro wuta, ya halbe shi da harsassai tsakar ƙafafun shi. Hakan ya sa mutanen da ke kusa da wurin da aka yi abin a gabansu sun zaburo suna tambaya shi wannan jami'in tsaro, menene ya yi zahi har kake buɗe wuta akan wannan yaro saboda ya saro itace? Hakan ya sa zuciyoyin wasu daga cikinsu suka rihe, suka jijjibge shi. Zancen nan da ake, da yaron da shi jami'in na gandun daji, dukkansu an kai su hôpital de référence. Muna fatan gaba ɗaya baki ɗayansu Allah ya koro sauƙi kuma ya kaɗe hau da tsotsayi da asara. A gefe guda kuma shirin namu zai mai da hankali a game da wani mawuyacin hali da da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suke nan suna fuskanta, sabili da kala-kalar zaluncin da ake musu a ɓangare daban-daban na ayyukan nasu. Kowa ya san doka ta tanadi a kula da iyalan kowane jami'in tsaro FDS da ya rasa rayuwar shi saman filin daga ta hanyar ba su kariya ta musamman, kula da karatunsu, inganta rayuwarsu da dai sauransu. To yanzu da yawa daga cikin waɗannan bayin Allah da ke sadaukar da rayuwarsu domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai dubin albarka, bayan da yawa daga cikinsu sun rasu, iyalansu suna fuskantar wasu matsaloli saboda tursasa musu da ake yi na su gaggauta ficewa daga gidajen gwamnati bayan mazajensu sun rasu. Wasu kuma suna kuka da yanke albashin magidantan nasu da ake yi bayan ta Allah ta riske su. Alhali a iya share kusan wata 6 bulletin de salaire na jami'in tsaro FDS ba a tsaida shi ba. Amma da yawa daga cikin waɗanda ke kiran kansu mayya-mayya, gasum-gasum, suna ci da gumin marayu. Duk waɗanda ke nan suna cin dukiyar marayu, to su kwanda sanin cewa sun ci wuta a cikin cikkunansu. Ko banda waɗanda suka rasa rayuwarsu saman filin daga, waɗanda ke da kwai ma saman filayen daga daban-daban, wuraren da ake ce ma poste avancé ko kuma poste reculé, suna da wasu allowance allowance iri daban-daban da ake basu, da ake ce ma izo, wani alloviant da dai sauransu. To nan ma wasu daga cikin shugabannin jami'an tsaro FDS kin suna yin rubda ciki da irin waɗannan kuɗaɗe. Idan muka ɗauki misali guda daga cikin misalai da yawa, abin da ke faruwa ga wasu jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai wajen 50,000 da ke kula da tsaron pipeline. To nan ma wasu daga cikin shugabannin jami'an tsaro FDS kin suna yin rubda ciki da irin waɗannan kuɗaɗe. WAPCO tana ba da kuɗi mararan ta hanyar chèque, a je a ɗauko su a biya su. Tun da da kuɗi da hannu da hannu ne ake bada. Da 'yan fan suka lura cewa kamar garde da gendarme da polisai ana ba su kuɗinsu ga hannu, to gudun gassuta da tarzoma sai aka ce a maida abin cikin bulletin de salaire. To yanzu bayan an maida abin cikin bulletin de salaire kuma sai aka lura cewa kuɗin sun rage. To shine ake mamakin wai ina ne kuɗin suka makale. Inda daga jikka 45 aka yanke aka maido shi jikka 24. Akwai wanda daga jikka 80 aka yanke aka maido su jikka 55. Abin tambaya a game da wannan lamari, shin WAPCO ce ta rage kuɗin ko kuma an yi wata badakala daga ɓangaren ministère des finances da dai sauransu, ko kuma kaka al'amarin yake? Ɓangaren abinci ma, zancen nan da ake yi, da yawa suna kukan cewa nan ma ana yi musu abin da bai kamata ba. Wani lokaci wasu shinkafa ce surin da ake basu, mai ma baya isa, sai ka ji chef cuisinier ya ce a'a, mai gida ya ce ana ɓannan mai, a rage zuba mai sosai sosai. Waɗannan kaɗan ne daga cikin jerin zalunce-zaluncen da ake yi ma jami'an tsaro FDS kinmu Masu duban albarka da ke da kwai saman filayen daga daban-daban. Wasu suna ji suna gani kiri-kiri, wasu daga cikin magabatan suke satan mai, bayan an je an ɗanyo larwai an kewayo, ba a je ko ina ba, sai a zo a tsiyaye man a bulbule, su je su saida su yi harkokin gabansu. Dole da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kin su yi ƙasa a gwiwa. Yanzu misalin abin da ya faru wajejen Bankilare, lokacin da matashin letanakin nan ya aje tuni, saboda yana ganin cewa chef des opérations kinsu da ke nan tera ya zame musu kamkar tarnaki, musamman wajen ba su haɗin kai domin su ji daɗin murƙushe 'yan ta'adda. Wasu daga cikin eleman kinshi suka rufa mai baya. Zancen nan da ake yi, an kamo su, an kawo su, za a musu shari'a tribunal militaire. To mutanen da suka ce sun gudanar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a dalilin shi suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya, shugaban da ya san kima da ciwo da darajar talakan ƙasar mu ta Nijar, wanda su kan kansu jami'an tsaro FDS ta hanyar bakin Général de Corps d'Armée Salifou Mody ya ce Bazoum ya yi tashi ya yi ta yaro, ya mutunta su, ya rufa musu asiri da su da matayensu. Kowa ya ji lokacin da Salifou Mody ya kwaɗi wannan magana, ya ce Bazoum ya biya su, baya da bashi, amma suka zo suka aiwatar da wanga al'amari, wanda kuma yau ga su su da kansu abin ya zame musu gaba kura baya sayaki. Kuma zalunci sai ƙara ci gaba da wanzuwa yake ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Ɓoye adadin jami'an tsaro FDS kin da aka kashe a filin daga shi ma abu ne wanda yana nan yana cima da yawa tuwo a ƙwarya. Wasu ana tsige su ko suna tahiyar su gaban kansu idan suka ce ba su amince da ire-iren waɗanga zalunce-zaluncen da ake yi ma elemankinsu. Da hakan ƙaƙa za a yi a yaƙi ta'addanci, a samar da zaman lafiya da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, alhali shi kan shi jami'in tsaro FDS wanda ya sadaukar da rayuwar shi domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka baya da kwanciyar hankali, kuma ƙiri-ƙiri kala bai gane ba har ya gane ana zalunta shi. Sun yi ya kwaf, wasu suna déserter, suna tahiyarsu, su yi batan dabo a rasa ma inda suka sa gaba, saboda abin akwai baƙin ciki, akwai ɓacin rai. Kwanaki mun yi maganar an yi wani zama wanda wasu suka fara kuskusuniya a game da kuɗaɗen da ake ba iyallan jami'an tsaro FDS kin da suka rasa mazajensu saman filin daga, frais de scolarité da dai sauransu, wanda wasu suka fara ba da shawarar cewa a'a, kuɗaɗen sun yawa, a rage su. To maganar da muka yi ta sa dole cilas an shayo daga baya, babu magana a rage su, amma kuma za mu ƙara sa musu ƙaimi akan kuɗin waƙaf na iyalan jami'an tsaro FDS kin da suka riga mu gidan gaskiya da suka makale sama da miliyan 100. Za mu ci gaba da balkane mu san inda waɗannan kuɗaɗe suka shiga. Wannan kaɗan ne daga cikin dagulewar da al'amura suka yi a cikin lamari irin na ayyukan soji. Babu wanda ya jayo ma ƙasarmu wannan mugun alkaba'i sai babban dogarin da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani. Talaka na kuka, mai kuɗi na kuka, jami'in tsaro na kuka. Allah ya dibe mu da idan rahama ba don halinmu ba, ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.